Halin yanzu alaƙar Nijar da sauran manyan ƙasashen duniya masu cin gashin kansu tana ƙara ƙulluwa bayan Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine a kwanakin baya ya je ziyarar aiki a ƙasar Rasha, bayan haka nan kuma muka ji shi a ƙasar Iran, yanzu kuma gashi ya zo a ƙasar Turkiya domin ƙara alaƙar diplomasiya da kuma sayan makamai da abubuwan da suka shafi haka. Duk da takunkumin rashin adalcin da aka sa wa ƙasar Nijar na rufe mata kuɗi da kuma rufe mata iyakoki domin ta shigo da abubuwan da take buƙata, mahukuntan ƙasar Nijar ba su yi ƙasa a gwiwa ba zuwa wajen manya-manyan ƙasashe masu cin gashin kansu domin neman mafita. Tun bayan juyin mulkin da aka yi a Nijar a ranar 26 ga watan Julai, ƙasar Nijar ta fuskanci ƙalubale kala daban-daban daga ƙasashen Afirka har da ma ƙasashen ƙetare, inda ta kai Nijar ta fitar da sanarwar cewa ta fece daga cikin wannan ƙungiya ta raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka na yamma, cewa da ECOWAS ko kuma ka ce mata sai da yawo. A halin yanzu mutane da dama sun zuba ido da kunnuwa tun bayan fitar da sanarwar ƙasar Burkina Faso da kuma Mali da Niger suka yi na fece wasu daga cikin wannan ƙungiya ta sai da yawo. Mutane da dama suna ganin cewa waɗannan ƙasashen ba za su kai labari ba tun da suka fita daga cikin wannan ƙungiya ta raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka na yamma. Ƙasashe da dama sun nuna rashin jin daɗin su da rashin goyon bayan su game da wannan sanarwa ta fecewa daga cikin wannan ƙungiya ta yawo, inda Najeriya ta fitar da tata sanarwa da dai inda gobe idan Allah kai mu rai za mu kawo muku labarin ɗaya bayan ɗaya in Allah so yarda. Ƙasar Nijar ma ta fitar da sanarwa a yau zuwa ga ƙasar Najeriya da dai sauran abubuwa da dama da suka shafi wannan lamarin. Mu dai muna fatan Allah ya kawo mana zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a cikin nahiyarmu da kuma yankinmu. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyon? Sai mun haɗe bidiyo na gaba. Na gode da lokacinku. Ma'assalam.
Waɗanda kuma dukkanin ƙasashen suna ƙarƙashin mulki ne na wato soja. Ana ganin tamkar ficewar tasu sun yi gaugawa a wannan tafiyar da suka ɗauko.
To, Malam Zakari, mun ganin muka ma an yi latti wurin hita.
Ta ficewar.
Ta huce. Wata 6 fa muke nan muna shan wahala, an riƙe muna bododi, kuɗinmu da a cikin Bank Central an riƙe. Kuma masu ma'amala ma da gwamnati, kamar yanzu kai ɗan kasuwa ne kana harka da wasu mutane na gwamnati wanga na riƙon ƙwarya. In kana da 'yan kuɗinka cikin wani banki nan na EU, ƙasa abin ƙasashen EU muwa, sai a riƙe wannan kuɗin baka amfani da su. To yau wata 6 muna cikin wannan matsalar, kuma babu dalili, babu wata doka wadda ta ce a yi. An yi da su, an kai ƙara koti, suna da koti mai shari'a in kamar sun ka taka doka ba daidai ba, kotun ya yi magana.
A kai su ƙara.
An kai kotun su yi mirɗiya, tun da kotun suna ka naɗa su. An kai kotun, kotun bai ba da samako na ƙwarai ba, tun da babu doka wadda ta ce a yi wannan abu.
Sakamako mai kyau.
Doka in ka ɗauka ta sai da yawa wadda suka karya da ita, article 45 ɗin, kamar in akwai matsala ta juyin mulki ko zanga-zanga an juyin mulki ba bisa harkar demokarasiya ba, akwai matakin ne wanda aka ɗauka su uku ne. Kamar na harin sai a ce in ƙasar ba a ba da goyon baya ta aika ma'aikatanta cikin wasu ƙungiyoyi haka na sai yawo ko ƙasashe masu huɗa da sai yawo, sai a ce ba an hana wannan.
Da sunan ƙasa.
Mataki na biyu shine kama a ce ba a gamuwa a yi taro cikin ƙasar, ba a yi, ba a gayyata kurin taro ba a yi.
Zaman taro da su.
Na uku wanda za a iya ɗaukan mataki bisa gare ku saboda haka nan sai a ce an tsaida ku, ba ku ƙara shiga taro wanga na yawo na ƙasa da ƙasa, kuma amma dole sai kun biya wannan kuɗin da ake biya, kuɗin cika kuna biyan su.
Na ƙasa da ƙasa, eh. Kuɗin cikaru cikaru.
Kajin mataki uku ne. Ba inda an ka ce kamar in an samu matsala da ƙasa a riƙe kuɗinta ko a rufe mata boda, babu, ko a kawo mata hari, duk wannan babu shi. Ka ga mu an riƙe muna boda, har da wuta ma wadda muka yi yarjejeniya tsakaninmu da kamfani da kamfani an ka yanke dan dai a gurzula muna.
Duka matakan duk an ɗauke su.
To in ba an yi hankuri wata 6, in ba da ma mutane mun an yi nazari ba ƙasar da yake da sun ka liƙe wannan bododin, an ka yi nazari, Togo ta ɗan kama muna shigowa ta Togo, kaya na shigowa, kuma suna shigo mana wani bi daga Algeria, daga Mali. Ai da su ganin su ƙasa da cikin bakwai biyu ta gurɓace, Allah ta gubce duka ta wace, Allah bai yi ba. To sai Allah ya kawo Nazari ga wannan masu iko sun ka kawo ƙungiyar su wadda aka ce ma Alliance des États du Sahel. To cikin tsarin nan na Alliance kin nan akwai wurin, akwai inda suka ca za a hiddo kuɗi namu, za a hiddo banki wanga mai ƙyanƙyaro kuɗi, za a hiddo banki wanga mai ba da kuɗi na development, na investment, za a ƙyanƙyaro abin game take da suna zone de libre échange des États du Sahel. Kuma cikin wannan tsarin sun ce a buɗe suke, duk wata ƙasa ta Afirka mai son shigowa sai ta shigo. To kaga ana cikin wannan yarjejeniyar ne, in kana tune jajjaji birkin a tattamna da sai da yawo kan ai shi ministar wanga na Togo ya zo ne ya dan tattamna har ya samu ya tafi da dan Bazoum ya kai shi can. Ko yanzu za a yi aji na biyu ne, sai suka shiga suna jirgin su ya lalace, jirgi bai yi. To Najeriya za a yi ma batun jirgi? Najeriya inda ko directeur general na su na police yana da jirgin, minister na ba wanda bai da duk wani ma'aikaci babba shi na da jirgin kanshi, a ce ba su da jirage wanda za su kawo su. To sai in kai lissa ka gani cikin CEDEAO akwai wasu masu son a zo a shirya da Nijar a samu sulhu, saboda sun yi musan wuya bisa ga Nijar. Kaga kamar 'yan Benin, yau Benin in akwai wanda ka shan wahala bisa wannan abin su ne da 'yan Najeriya wanga 'yan arewa duk bu su yarda da wannan tsarin ba. To sai waɗanga masu amsa sha ta horon shi, in ka ɗauki shi Tinubun da shi Alassane Ouattara da shi wanga na Benin Patrice Talon da wanga na Senegal Macky Sall, kaga waɗanga hudun nan su ne lattijin ne cikin CEDEAO wanda ba su tsaya sun kai aikin su na lattijin ta gaba, sai suka bi horon shi ta yi amfani da su a zo a cuta ma waɗanga ƙasashe. In kana tuni rarjaji birkin ho secretary d'État na America ya zo Najeriya ya magana da 'yan Najeriya masu Mike, ya zo Cote d'Ivoire, daga nan suka kwasa sun ka tafi, ba a san abin da suka kulla ba. Mun dai ji ga bisa ranar gizo an ce suna wani shiri ne, wani makirci ne suke na suna shirya muna, ba za su iya kawo muna hari ba da sojojinsu ko su sauran sojojin. Najeriya ba ta iya saboda majalisar dokokinsu ta taka birki, ta amince ba, kuma sojojin ma ba su yarda. To yanzu wanda suka son yi son na aka a shirya muna 'yan ta'adda kamar 'yan tawaye. Ka ga waɗanga 'yan tawaye na wannan arewa ana so a tada muna tawaye kamar tsakanin abin bodan mu da Libya. Kaga can wajen Algeria akwai su suna nan ana so a tada muna su, nan Benin ana so, an ce Najeriya ma horon shi tana so a bata dan hili wanda za ta zo ta kawo sojojin ta wai ta taimaka musu wajen harkar tsaro. To ina horon shi, ina harkar tsaro? Su Najeriya yan suna da hankali, yan suna biyar tarihi, sun san horon shi bata taɓa kawo wani taimako ba ƙasashen Afirka, da Afirka wagga ta yamma da waccan ta gabas. Kowa ya san duk matsalar tsaro da an ka samu horon shi ce. Kuma Najeriya yan suna aiki da tarihi, cikin 1968 da biyar lokacin yaƙin Biafra, horon shi ce da De Gaulle ne a bayan yaƙin na kuna tuni, shi ne ke ba da kayan hada da su da Cote d'Ivoire. Dama su Cote d'Ivoire aikin su kenan, da Cote d'Ivoire da Afrique du Sud da Gabon, su suka matsa a zo a kai hari. Niger ta ce bata yarda ga wannan lokacin.